Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sanda nan jihar Kano. Idan za ku iya tunawa, jiya ranar Alhamis 28 ga watan 12 na wannan shekara ta 2023, mun nuna muku wasu nasarori da muka samu, wato yadda ake siye da siyarwa na mutane, musamman ƙananan yara, wanda muka kama waɗanda suke wannan aika-aika gaba ɗayansu, muka tattaro mutane tara. Sannan kuma a cikin ikon Allah aka samu wato yara da aka riga aka sato aka sai da su guda bakwai, wato muka samu su. Haka zalika kuma mai girma kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha, CP Muhammad Usaini Gumel, ya ba da umarni ana ci gaba da gudanar da bincike, wanda a cikin ikon Allah a wannan rana yau ɗin nan 29 ga watan 12 na wannan shekara ta 2023, gashi an kai ga nasarar bincikowa wasu daga cikin iyayensu, mutane shida. Gashi nan duk an samu iyayen, duk da yake cewa ana ci gaba da gudanar da bincike na ƙwararru, sannan kuma ɗaya a ciki ita ta rage.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sanda nan jihar Kano. A cikin ikon Allah, rundunar sanda ta ƙasar reshen jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin mai girma kwamishinan 'yan sanda CP Muhammad Usaini Gumel, wanda al'ummar wannan jihar suka yi wa lakabi da faɗa da cikawa, ta samu nasara na gano waɗansu gungun ɗin wanda suke sana'a ta saye da siyarwa na mutane, musamman ƙananan yara. Zuwa wannan lokaci an kama mutane guda tara, sannan kuma an kuɓutar da yara guda bakwai. Abin da ya faru shine ranar 15 ga watan 12 na wannan shekara ta 2023, da misalin ƙarfe 3:35 na yamma, an kama wata mata mai suna Comfort Amos, 'yar kimanin shekaru 45, da ke zaune a unguwar Tudun Wada a nan jihar Kano. An kama ta a tashar Luxurious Park ta Mariri da yunkurin tafiya da wani yaro jihar Lagos mai suna Abdulmutallif Sa'ad, ɗan kimanin shekaru 5, wanda ɗan asalin Zango ne da ke jihar Bauchi. Wanda daga binciken farko aka gane cewa yaron ko Turanci baya ji, ita kuma bata jin Hausa, wanda anan da aka gane cewa akwai matsala. Da aka tambaye ta, ta ce wai sako aka bata ta ɗauki yaron ta kai shi zuwa Lagos ta kai wa wata. Wannan ce kai ga 'yan sanda suka ci gaba da gudanar da bincike, wanda binciken ya kai kama waɗansu kuma bayan waɗannan. Bayan an kama Comfort, an kama wadda ta bata wannan sako mai suna wato Joy Inzelu, wadda take zaune a Sabon Gari a nan jihar Kano. Sannan kuma an kama wata mai suna Chika Ezigbo, wanda ita ce umul aba'isin siye da siyarwa na yaran, ta siyo su ta siyar da su, wanda kuma an kama ta tana zaune a nan Sabon Gari. Sannan kuma an kama wani mai suna Clement Ali, wanda yana da hannu dumu-dumu wajen sarrafa siye da siyarwa na yaran. Sannan an kama wani mai suna Emeka Ekwedigwe, wanda yake Weza Head, unguwar Sabon Gari a nan Kano, bayan ya sayi yaro ɗaya daga cikin yaran da aka sato daga jihar Bauchi ɗin akan kuɗi naira 480,000. An kama wata mai suna Ruth, wanda binciken ya kai mu har jihar Bauchi aka cafko ta a unguwar Zango da ke Bauchi, wanda kuma ita ce take nemowa yaran ta karɓo su, sannan kuma ta siyar ta kawo su nan jihar Kano, daga nan kuma a rarraba su. Akwai wanda ya ce shi likita ne, ko in ce yana aiki a clinic, mai suna Abna Samuel, ɗan kimanin shekaru 35, da ke unguwar Yalwa a jihar Bauchi, wanda a wannan wato clinic ɗin da yake aiki a nan ne yake samowa wato ko jarirai ko yara, ko ya samo a asibitin ko kuma ya sato a kan titi, wanda shi sana'arsa kenan. Binciken kuma wato ya kai mu jihar Lagos, inda aka kamo wata mai suna Indema Obi, yar kimanin shekaru 59, wanda yar asalin garin Nnewi ne da ke jihar Anambra, wanda kuma an kamo ta bayan ta sai shi wancan yaron da aka yi yunkurin tafiya da shi wato tashar Luxurious akan kuɗi naira 480,000. Sannan an kamo wata mai suna Ebere Iriobuna, yar kimanin shekaru 59, da ke garin Nnewi a jihar Anambra. Haccan Anambra aka je aka kamo ta bayan wato ta sayi yaro guda ɗaya naira 500,000, kuma an je haccan Anambra wato an samo yaron. Zuwa wannan lokaci dai an kuɓutar da yara.
Guda bakwai. Na farko shine wanda aka fara samu mai suna Abdulmutallib Sa'ad, ɗan kimanin shekaru 5, wanda har an riga ma kafin a tafi da shi an sace shi tun ran 12 ga wata, an canja masa suna zuwa Ifanye Ciku, wanda kuma aka same shi a tashar Mariri da ke nan Kano. A yaran da aka samu akwai mai suna Asiya Muktar, 'yar kimanin shekaru 4, wanda an riga an canja mata suna zuwa Chioma, da aka sato ta daga jihar Bauchi, kuma alhamdulillah an same ta a nan jihar Kano, wato a unguwar Sabon Gari. Akwai Mahmud Bilyaminu, ɗan kimanin shekaru 3, wanda shi ma an canja masa suna ya koma Chioma, an sato shi daga garin Bauchi ɗin, kuma shi ma an same shi a Sabon Gari a nan cikin garin Kano. Akwai yaro ƙarami mai suna Usman Adamu, ɗan kimanin shekaru 8, wanda aka canja masa suna zuwa Chibuke, wanda ɗan Bauchi ne, asalin Bauchi aka sato shi aka zo nan aka sayar da shi a Sabon Gari. Haka zalika akwai Hafiza Hassan a cikin yaran, shi an sace shi tun yana ɗan shekara 1, wanda kuma an same shi yanzu bayan ya kai shekaru 8, an riga an canja masa suna zuwa Uche Chukwu, wanda kuma daga Bauchi aka sato shi aka same shi a nan Sabon Gari. Akwai Chiamaka Ambrose, wanda an sace ta ne a ranar da aka haife ta a wannan clinic da ke Bauchi, shi wannan likitan Abna ya sato ta ya siyar, wanda kuma yanzu an same ta ta kai shekaru 7, wanda kuma dama tun kafin a sa mata suna suka sace ta suka sa mata wannan suna mai suna Chiamaka, wannan ita ma daga Bauchin suka sato, an samu a nan Sabon Gari. Sai Muhammad Iliya, shi an sace shi ne tun yana shekara 1, yanzu ya kai shekaru 5, wanda aka canja masa suna zuwa Chidebere, shi ma daga jihar Bauchi aka sato shi aka kuma samo shi, yanzu an samo shi a garin Nnewi da ke jihar Anambra. Zuwa wannan lokaci dai zan ce kusan bincike ya nisa, kuma alhamdulillahi wato muna samun nasarori. Za mu yi amfani da wannan dama mu yi godiya ga al'ummar jihar Kano na addu'o'i da kuke mana, malamai, shugabanni, al'umma gaba ɗaya, ba dare ba rana an kasance ana addu'o'i na zaman lafiya a ci gaba da kuma Allah ya ci gaba da tona irin waɗannan wato mutanen banza asiri. Mun gode da haɗin kai da kuke bamu a kowane lokaci. Da zarar mun kammala bincike, za a gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci. Haka zalika kuma duk wanda ya ga irin waɗannan abubuwan, ya kamata a ce mu iyaye da wato gaba ɗaya ana kula, musamman da ƙananan yara, tunda ba hankali ne da su ba, ba wayo ne da su ba, za a iya yaudarar su ko da wani abu ko a sace su. Allah dai ma ya kiyaye. Muna godiya da haɗin kai da
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sanda nan jihar Kano. Idan za ku iya tunawa, jiya ranar Alhamis 28 ga watan 12 na wannan shekara ta 2023, mun nuna muku wasu nasarori da muka samu, wato yadda ake siye da siyarwa na mutane, musamman ƙananan yara, wanda muka kama waɗanda suke wannan aika-aika gaba ɗayansu, muka tattaro mutane tara. Sannan kuma a cikin ikon Allah aka samu wato yara da aka riga aka sato aka sai da su guda bakwai, wato muka samu su. Haka zalika kuma mai girma kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha, CP Muhammad Usaini Gumel, ya ba da umarni ana ci gaba da gudanar da bincike, wanda a cikin ikon Allah a wannan rana yau ɗin nan 29 ga watan 12 na wannan shekara ta 2023, gashi an kai ga nasarar bincikowa wasu daga cikin iyayensu, mutane shida. Gashi nan duk an samu iyayen, duk da yake cewa ana ci gaba da gudanar da bincike na ƙwararru. Sannan kuma ɗaya a ciki ita ta rage. Ita wannan dama, kamar yadda muka muku bayani, an sace ta ne a ranar da aka haife ta a jihar Bauchi, wato a wani asibiti, wanda ɗaya daga cikin wanda muka kama a cikinsu shine wanda ya sai da ita din bayan ya sace ta a wannan wuri, wanda yake aiki a wannan wuri mai suna Abna Samuel. To ga su dai yau yaran su a hannunsu, sun zo hannunsu. Kuma yanzu dama kafin wannan akwai nasarar da aka samu. Akwai yaro ɗaya da aka samo shi, shi ma ɗan asalin jihar Kano, an samo shi a jihar Lagos. Shi ma duk an gama gudanar da binciken da ya kamata, an miƙa hannun iyayen. To ga su dai, za ku ji daga bakin iyayen irin farin cikin da suke da su ganin cewa an kai ga wannan nasarar. Yaran da suka bata, wasu a ciki ma ba su taɓa tunanin za su gansu ba. A cikin ikon Allah wasu yara masu suka gane iyayen suna ganin suka fara kuka. Bari an fara daga mutum na farko wanda aka fara samun yaransa mai suna Abdul Musallaf a tashar babbar mota ta Luxurious Bus da ke Mariri, wanda wata na yunkurin tafiya da shi Lagos bayan an gama cinikinsa, an sato daga Bauchi an sayar da shi. To ga mahaifin da za ku ji daga bakinsa. To a dan yi magana da ƙarfi, menene sunan malamin?
Na sunana Umar Ayuba. To Wallagan Mayaki, Bauchi, Bauchi Local Government.
Waye nan a hannunka yanzu?
Abdul Muttalib.
Ya kuke da shi?
Eh, Abdul Muttalib ɗana ne.
Ai ga kamar nan ma.
To na ce ɗana ne, sai in kara kaɗan daga cikin abin da hukumar ɗan sanda yake buƙata in ce.
To ya ka ji da kaga an samu yaron nan?
Ai yana da yawa, farin cikin ba dai musultu ba gaskiya. Saboda sanadiyan ɗauka wannan yaro.
Akalla wata masifa ta so ta haddasa a cikin gidanmu, wadda har ina jin da mu kai har gujewar haka kafin mu gama maka bayani wannan magana a sanadiyyar rashin wannan yaron.
Kwanansa nawa bayan an sace shi aka samu shi?
Kwanansa 7.
Ya kaji da ka gan shi a gurin 'yan sanda?
Ai farin ciki na ji, ba ma farin cikin ba dai musulta ba, gaskiyar magana.
To, mu ƙara mutum na biyu sai mu je na ƙarshe tunda suna da yawa. Me sunan malamin?
Sunana Bilyamin Abdulhamid Marafa.
Shekaru?
Shekaru 42 da za Bauchi State.
A ina kake da zama? To, wannan waye a hannunka?
Mahmud ne ɗana.
Na?
Mahmud Bilyamin.
To, yaushe aka sace shi?
An sace ta ranar 28 ga watan tara.
Na wace shekara?
Na shekarar da ta gabata.
Ya kaji da aka samu wannan yaro?
Insha Allah dai ai farin ciki kan ba adadi ba misaltuwa, saboda mun shi kwana da kwanaki muna cikin zulumi da tunani, mun rasa ya zamu da kuma Allah.
To, ga wannan na gaba, sunan malamin?
Sunana Muktar Shaibu.
Wannan wace ce a hannunka?
Sunanta Asiya Muktar.
Ya sunanki? Na'am? Asiya, waye wannan? Waye wannan? Baba ne? To, baba, ya kaji a ranka da aka samu wannan yarinyar?
Alhamdulillah, farin ciki sosai wanda ya wuce a misalta.
To,
Tsakani da Allah da duk 'yan uwa kuwa.
Suna?
Hassan Isa.
A ina kake da zama?
A Zango.
Waye a hannunka?
Hafiz.
Ya kuke da shi?
Ɗana ne.
Yaushe rabanka da shi?
Shekara 2 kenan.
Na?
Shekara 2.
Ta ina ka gano shi?
Ta Kano.
Ta Kano bayan an samu shi?
Eh.
To, a ga ɗaya malamin. Suna?
Sunana Zulkifli Muhammad.
Wannan da ka riƙe fa, na ga ya riƙe ka gangan.
Ɗana ne.
Ɗanka ne?
Eh.
To, wani suna suka canza masa?
Wallahi na manta sunan da suka canza.
Ya kaji da ka same shi?
Na ji farin ciki sosai, dan da an ce mu an same shi ma na ce mu sai da kayan ɗaki mu zo mu yi hanyar da za mu samu kuɗin mota.
Amma dai yanzu ya kaji da ka gan shi?
Eh, mun rabu da kayan ɗakin kuma farin ciki ya dawo.
Kai fa?
Iliya mai kifi, Jahun kasuwan Ɗorawa.
Na'am?
Iliya mai kifi, Jahun kasuwan Ɗorawa, Bauchi.
Waye wannan a hannunka?
Muhammad.
Na'am?
Muhammad.
Muhammad. To, ya kuke da shi?
Ɗana ne.
Yaushe rabanka da shi?
Shekara 2.
Shekara 2. A ina aka sace shi?
A Bauchi.
Ya kaji da aka same shi?
To, yanda na ji na yi godiya, alhamdulillah, alhamdulillah, kuma farin ciki ba zai iya misaltuwa.
To, alhamdulillah, kamar yadda kuka ji dai, yanzu haka dai mai girma kwamishinan 'yan sanda CP Muhammad Usaini Gumel ya ba da umarni ana ci gaba da gudanar da bincike. Kuma yanzu haka wannan abu ya koma matakin gwamnati. Dole mu yi godiya musamman ga gwamnatin jihar Kano na ɗawainiya da ta yi da taimako da ta yi, duk wannan motsin da ake yi daga jihar Kano a je Lagos a dawo, a je Delta a dawo, a je Anambra a dawo, duk wuraren da aka yi motsi aka je an yi ne. Kuma alhamdulillah duka waɗannan an samu nasarar da kuke gani. Kuma kamar yadda nake samun rahoto a gurin mai girma kwamishinan 'yan sanda, yanzu haka mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Bauchi yana nan jihar Kano domin ganin cewa su ma an miƙa su daga gwamnatin jihar Kano zuwa gwamnatin jihar Bauchi. Al'umma, muna godiya, tabbas adoyinku suna aiki da kuke mana, muna godiya a kowane lokaci. Muna fatan duk irin waɗannan mutane Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ci gaba da tona musu asiri da kuma ba mu zaman lafiya mai ɗorewa a wannan jiha ta Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Jama'a, assalamu alaikum.